والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا السبر 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 7 ga watan uku, miladiya ta 2026. Ci gaba da bayani a taƙaice game da abin da ya shahi mazan jiya, cewa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yau insha Allah za mu taya sahabi na 14, shine Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ɗan Abbas, rabbaniyi hadhihi al-umma. Abdullahi ɗan Abbas shine gulbi, teku na wannan al'ummar, wa faqihul asr, shine faqihi na wannan zamanin, wa imamul mufassirin, shine shugaban masu tafsiri. Abul Abbas Abdullahi ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullahi ɗan ƙanan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abbas bin Abdul Muttalib, wanda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam nahwan min 30 shaharan, kwatankwacin ya yi zama ƙud da ƙud zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon wata 30, shekara 2 kenan har da wata 6, wanda ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ƙaƙƙautawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yukhbiru, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kai ne ya ba da labari da haihuwar shi wannan sahabin babba daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa Ummul Fadli bint al-Harith ta bani labari. Qalat, take cewa baina ana marra, wata rana na shuɗa wa Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ɗaki, inji Ummul Fadli, ita ce uwar ko mahaifiyar Abdullahi dan Abbas. Ce faƙala, sai Annabi ya ce, ya Ummul Fadli, ya ke Ummul Fadli. Qultu, ne ce, labbaika ya Rasulallah, karɓawarka ya manzon Allah. Qala, sai Annabi ya ce, innaki hamilun bi ghulamin, lalle ke kina ɗauke da ciki, kuma wannan cikin zaki aihi ɗa namiji ne. Ummul Fadli take cewa falamma wada'tuhu, lokacin da ko na haihi cikin, ne haihi ɗa, ataitu bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ni zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, fasammahu Abdullah, Annabi ya sanya mai suna Abdullah. Annabi da kanshi ya yi mai wannan sunan, cewa sunan shi Abdullah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattauna abu da yawun shi, miyansu masu albarka, ya sanya a cikin bakin Abdullahi dan Abbas. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne da wannan sahabin ya samu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullahi dan Abbas, wanda bayan ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tauna abu ya same shi, sai ta zo ma Abdullahi dan Abbas take ba shi labari, sai ya dariya. Sannan sai ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Abbas mahaifin yaron. Wa kana rajulan jamilan, ya kasance mutum ne wanda yake mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ganin shi, Annabi ya tashi ya tarbo shi, ya sumbunce shi, ya zaunar da shi dama gare shi. Annabi yake cewa, hadha ammi, wannan shine kanan babana, ga kanan babana ya iso. Wanda Abdullahi dan Abbas ya samu falala. Tashin farko Annabi shi ya bishara da haihuwar shi, kuma Annabi ya tattauna abu a cikin bakin shi, ya sanya mai a cikin nashi baki.
Abdullahi ɗan Abbas yana da matsayi da falala da daraja a cikin wannan addinin namu na musulunci. Abdullahi ɗan Abbas da kanshi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam dammani Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sadrihi, ya ce Annabi ya jayo ni, ya jingina daga ƙirjin shi. Wa qala, sai ya ce, Allahumma allimhu al-hikma, ya Allah ka sanar da shi hikima, ma'ana Allah ka sanar da shi ilimi, ka sanar da shi alƙur'ani. A wata ruwaya ta har yanzu Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗakin Maimuna, sai na aje ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin arwallar shi da daddare. Qala, yake cewa fa qalat Maimuna, sai Maimuna take cewa, ya Rasulullah, wada'a laka hadha Abdullah ibn Abbas. Abdullah dan Abbas shi ya aje ma waɗannan ruwan na arwalla. Fa qala, sai Annabi ce, Allahumma faqihu fi din, ya Allah ka fahimtar da shi addini, wa 'allimhu ta'wil, Allah ka sanar da shi fassara alqur'ani. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai addu'a, kuma addu'a Allah ya yi, Allah ya amshe ta. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ni'ima ma dallada mai fassara alqur'ani shine Abdullahi dan Abbas. Mujahid yake cewa Abdullahi dan Abbas ya kasance duk lokacin da ya fassara wani abu, ra'aitu alaihi nuran, ya ce sai na ga haske ga wannan abin da ya fassara. Kenan duk abin da Abdullahi dan Abbas ya fassara haka ne kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shi. Shaqiq yake cewa Abdullahi dan Abbas ya kasance a wajen aikin hajji, fa khataba, Abdullahi dan Abbas yayi huɗuba, ya buɗe suratul Nur, ya kasance duk lokacin da ya karanta ta sai ya fassara. Sai wani tsoho daga cikin mutanen wannan garin, wannan unguwar, yake cewa subhanallah, ce ma ra'aitu kalaman, ya ce ban taɓa ganin wata magana ba, ban taɓa jin yadda ake yin magana ba, a ce magana ta hito kwatta hilla cikin tsari yadda ake fassara alƙur'ani. Yace da Turk sun ji wannan maganar, da Turku ta dace la aslama, da ta musulunta. Na yana tabbatar da cewa irin yadda Abdullahi dan Abbas yake yin bayani kwatta hilla na alƙur'ani, ba kowa yake iya fayyace alƙur'ani ba kamar shi. Wa kana radiyallahu anhu jamilan, Abdullahi dan Abbas ya kasance mutum ne mai kyau, tayyibar ra'iha, kuma duk inda ya biya kamshi yake yi. Me yasa shi kamshi? Ilimi. Me yasa shi kamshi? Alqur'ani. Ata yake cewa ma ra'aytul qamar, ban taba ganin wata ba daren 14 face sai na tuna da huskar Abdullahi dan Abbas. Kenan huskar Abdullahi dan Abbas tana kyalkyali kamar yadda wata ya kai Lailatul Badr, kamar lokacin da wata ya kai 14 ga wata. Ikrama yake cewa Abdullahi dan Abbas ya kasance duk ya shuɗa ga hanya, mata za su rinka cewa shin wai mai turare ne ya huce ko Abdullahi dan Abbas ne ya huce, saboda tsananin mi kamshi. Abdullahi dan Abbas mutum ne wanda yake ya nace a wajen neman ilimi, kuma duk wata wahala da ake haɗuwa da ita a wajen ilimi ya yi mi ya nace. Inna hadha ilm, dama shi ilimi fa ba a samun ilimi da hutawar jiki, ma'ana ba a samun ilimi da mi da kasala. Da haka daga cikin wasu da yake cewa isbir, koyo shi ka yi haƙuri, ala dhullil ilmi, duk wani ƙasƙanci da wahala da za ka haɗuwa da ita a wajen neman ilimi, ya ce ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri, yu'tika izzan, to wannan ilimin zai baka buwaya, zai sa ka ɗau haka. In dai ka yi haƙuri, to za ka ɗau haka. Abdullahi ɗan Abbas ya kasance mutum ne wanda yake abin koyi ga ɗaliban ilimi. Duk ɗalibin ilimi ana son ya yi koyi da Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas ya kasance idan ya zo Wajen wanda zai neman ilimi a wajen shi. Yake cewa duk lokacin da ina son in samu wata mas'ala, na ji cewa akwai wani mutum da adda wani hadisi ɗaya daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce zan te bakin ƙofar shi in zauna. Fa atawassadu rida'i, in yi hilu da mayahina, ala babihi, bakin ƙofar wannan malamin. Ya ce iska ya ta kaɗa yana ɗauko ƙura yana zuba min ga tuwahi. Ya ce amma ba zan ƙwanƙwasa mallamin nan ba. Fa ya khuruji, sai lokacin da mallam ya heto, fa ya rani, ya gane ni. Fa ya ƙul, malamin na haitowa ya ga Abdullahi ɗan Abbas, ya ce yabna amma rasulillah, ya kai ɗan ƙanan baban Annabi, ala arsalta ilayya, don me baka aika min mafa'ati ka in zo in cin maka? Fa aqulu, sai in ce ana ahaqqu an atika, ni ni cancanta in zo ma, ni da ka neman ilimi, ni ka zakuwa inda hake, ba kai da za ka karantar da ni ba, za ka zo ka saman. Kaga wata hanya kenan. Kenan masu neman ilimi su zo su samu malam inda yake karantar da ilimin, ba mallam zai kammacin musu majalisar su ba, yana karantar da su mi ilimi. Ya ce ni ya kamata in zo in tambaye ka. Da haka wannan mutum ya kasance duk lokacin da ya gane ni, mutane sun taru inda nake, faƙala, sai ce hadha fata aqalu minni, wannan matashin ya hina hankali. Abdullahi ɗan Abbas mutum ne wanda Allah ya ba shi tarin ilimi. Sa'id bin Jubair yake cewa Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Umar ɗan Khattabi ya kasance yana haɗa shi tare da tsohin da suka zo yaƙin Badar. Sai zaman tulattija sun samu damuwa a cikin rayuwarsu cewa dan me Umar yake sakko irin wannan yaron ƙarami tare da su. Umar yake cewa daga abin da kun ka sani, daga inda kun ka hito na ya hito, yadda kuke ma'ana sahabbai, shi ma haka yake sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana sai Umar ya kiraye ni, ya shigar da ni tare da su. Ya ce ina ganin babu abin da ya sa Umar ya haɗa ni tare da su sai don ya nuna musu irin matsayina. Sai Umar yake cewa ma taquluna fi qaulillahi ta'ala, me za ku je game da faɗar Allah, idza jaa nasrullahi wal fath? Sai suka ce a ai an umarce mu ne mu gode ma Allah, mu nemi gafarar Allah idan Allah ya ba mu nasara, ya ba mu buɗe. Wasu sun kai shiru, ba su ce komi ba. Sai Umar yake ce min aka zalika taqulu ya ibn Abbas, ya kai Abdullahi da Abbas, kai ma haka za ka ce? Sai ce a'a. Wannan surar da Allah ya sabkar tana nuna cewa ana sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ajalin shi ya kusa ne, zai bar duniya, cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa dhalika alamatu ajalika, wannan ita ce alamar ajalinka. Da haka idan ka ga alamar, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana ghaffara. Umar yake cewa wallahi ban san wani abu game da ita ba ilm ba wannan bayanin da kai ba. Wannan ya nuna kenan mi Abdullahi dan Abbas mutum ne wanda Allah ya bashi mi tarin ilimi. Wata rana Ali ya ƙona mutane da sun kai ridda, ya sa wata ya ƙone su. Labari ya isa ga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce inda ni na kan ba zan ƙone su da huta ba, saboda Annabi ya ce kada ku yi azaba da huta, sai dai ni in yaƙe su, saboda Annabi in kashe su, don Annabi ya ce man baddala dinahu faqatuluhu. Wannan labarin ya isa ga Ali. Ali yake cewa lalle Abdullahi dan Abbas mutum ne wanda yake walwala mas'aloli waɗanda suke masu tsananin wuya. Kenan mutum ne wanda yake mai tsananin mi, Allah ya bashi tari da ilimi. Abdullahi dan Abbas mutum ne wanda yake mai ladabi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam fi akhirin layl, ƙarshen dare. Ya ce sai ni tsaya bayan Annabi ina sallah. Annabi ya riƙo ni, ya tsayar da ni gehen shi. Ya ce lokacin da Annabi ya ci gaba da sallah, kawai sai ni juyo ni sake dawowa bayan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce min ya an ka yi ka koma baya gare ni? Ya ce ya Rasulallah, ya manzo Allah, bai kamata gare ni A ce in daidaita da ni da kai, wa anta rasulullah, alhali kai manzon Allah hake, allazi a'taka Allah, wanda Allah ya ba manzanci ya turo ka da gaskiya. Wannan magana ta birge Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya yi min addu'a cewa Allah ya ƙara min ilimi da fahimta. Mutum ne wanda yake mai tsananin jin tsoron Allah. Abi Mulaika yake cewa na yi abuta, na yi tahiya da Abdullahi ɗan Abbas daga Makka zuwa Madina. Ya kasance duk lokacin da rabin dare ya yi zai tashi yana mi yana karatu. Yake cewa ƙala, sai ce ya karanta wa ja'at sakaratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Yana karanta wannan kawai Abdullahi ɗan Abbas sai ya kasance babu abin da yake in ba kuka ba, saboda mai tsananin jin tsoron Allah. Abdullahi ɗan Abbas ya kasance saboda tsananin jin tsoron Allah shi, suka ce har alama ake gani inda yake shahami hawaye, har wurin ya yi alama ta baki saboda tsananin kukan shi. Abdullahi ɗan Abbas mutum ne wanda yake ayatun indal mamat, aya ce a wajen mutuwar shi. Abdullahi ɗan Abbas mutum ne wanda ya yi mutuwa, mutuwar da kuma kowa na son ya yi irin wannan mutuwar. Allah ya ba shi tarin ilimi, ya ba shi ladabi tare da Annabi, mutum ne mai jin tsoron Allah. Sa'id bin Jubair yake cewa, ƙala yake cewa Abdullahi ɗan Abbas ya bar duniya a Ta'ifa, fashahidina, mun halarci gawar shi. Ya ce faja'a ta'irun, sai ga wani tsuntsu ya zo, lam yura ala khilqatihi, ba taɓa ganin irin wannan halittar irin wannan tsuntsun ba. Sai aka kawai tsuntsun ya hiranyo ya shiga cikin makara ta wadda an ka ɗaukowa Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce thumma lam yura kharijan minhu, sannan kuma ba ga sadda ya hito ba. An ga dai tsuntsun ya hiranyo ya shiga cikin karagar, kuma ba a ga hitar tsuntsun ba. Ya ce falamma dufina, lokacin da aka turbuɗe shi, ya ce sai kawai aka ji ana karanta waɗannan ayoyin a cikin rami na kabarin Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce kuma wallahi babu wanda ya san wani naka wannan karatu, cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yace haka aka ji sautin na hitowa a cikin kabarin Abdullahi dan Abbas, wanda kuma ba a san ko sautin wane ba ne. Ya ayyatuhan nafsu, ya ke wannan rayuwar, almutma'inna, wadda a cike da natsuwa, irji'i, ke koma, ila rabbiki, zuwa ga ubangijinki, radiyatan, yardadda, mardiya, abin yadda ma, fadkhuli fi ibadi, shiga a cikin bayuna, wadkhuli jannati, shiga aljannata. Kenan wane ne adda annafsul mutma'inna? Abdullahi dan Abbas. Wane ne ar-radiyatan mardiya? Abdullahi dan Abbas. Wane ne wadkhuli jannati? Abdullahi dan Abbas. Imam Zahabi yake cewa fa hadhihi qadiyya mutawatira, wannan qadiyya ce mutawatira wanda an samu tattabuban sahabbai da suka zo da ita. Wa kanu yarawna hadha at-ta'ir, malamai suna ganin cewa wannan tsuntsun da ya shiga wannan makaranta shi, annahu ilmuhu radiyallahu, ilimi ne na da abi ne. Kenan ilimin da Allah ya bashi, tarin ilimin da Allah ya bashi na Alqur'ani da fassara Alqur'ani, yanzu ya biya da mi? Ya biya da abin shi. Walamma dufina Ibn Abbas, lokacin da aka turbuda Abdullah dan Abbas, Ibn al-Hanafi yake cewa al-yawma mata rabbaniyyu hadhihi al-umma, ya ce wanda ke renon wannan al'umma yau ya daga ya bar duniya. Wa tahta turabi Ta'if, yanzu gashi ƙarƙashin turbaya ta Ta'ifa. Yake cewa al-mudi'u bil iman wal aqida, Wanda wannan ƙasar da an gasa shi a cikin ta ta haskaka da imani da aƙida, ma'ana aƙida da imani za su haskaka wannan ƙasar da aka turbuɗe Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce wadda wannan ƙasar za ta rinka ƙamshi saboda mai son da Allah da son manzon Allah da Abdullahi ɗan Abbas yake yi. Abdullahi ɗan Abbas wa fi sanata 80, cewa a shekara ta 8, aw 67, ko kuma shekara ta 67, cewa ya bar duniya kenan yana shekara 66 da bakwai ko kuma 68. Tuwafi Ibn Abbas, aka karɓi rayuwar Abdullahi ɗan Abbas, wa fadat ruhuhu ila Allah, rayuwar shi ta koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Cewa tuwafiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam, an karɓi rayuwar Annabi lokacin Abdullahi ɗan Abbas yana da shekaru 15. Allah ya karɓi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma bayan Annabi ya bar duniya, to shi sai da ya yi shekaru da yawa bayan rasuwar Annabi, dan sai da shekara 67 ko da 8 sannan ya bar duniya. Kenan bayan rasuwar Annabi, Abdullahi ɗan Abbas sai da ya shekara 52 ko da 3 sannan ya bar duniya. Allah ya ƙara yadda da shi. Wannan shine takaitacce bayani game da Abdullahi ɗan Abbas, rabbani hadhihi al-umma, sannan habarul umma, teku na al'umma wanda kowa zai sha yayi wanka yayi bazane a cikin mi ilimin Abdullahi ɗan Abbas. Fata Allah ya ƙara yadda da shi, kuma Allah ya ƙara kai haske a cikin kabarin shi. Ilimin da ya da shi na Alƙur'ani, Allah ya sa Alƙur'ani ya cece shi, ya cece mu a ranar tashin alƙiyama, yadda Allah ya kai shi aljanna, mu Allah ya sanya mu aljanna da rahama shi. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.